Ga ta nan, ga ta nan ku. Tatsuniya 'yan uba. Haruna ne ya ɗauka. Haruna ne ya ɗauka baba. Tabbas Haruna ne ya ɗauka. Kai ne ka ɗaukan min kayan da na ajiye a cikin leda a nan kan teburin jiya da daddare. Baban ya juyo ya kalli yaron mai suna Haruna. Yaron kawai girgiza kai, ba ni na ɗauka ba baba. Ya aka suka san ni na ɗauka, fitowa suka yi suka ganni na zo na ɗauka ko kuma menene? Ku ya aka kuka san shi ne ya ɗauka? Shi shi kaɗai ya fito fitsari da daddare baba, ba mu muka ɗauka ba. Dukkaninsu ubansu ɗaya, to amma kuma ba mahaifiyarsu ɗaya ba. Shi Allah sarki Haruna mahaifiyarsa ba ta gidan. Saboda haka ya aka yi ya aka yi ne dai yana fuskantar ɗan matsin lamba saboda yaran sun haɗe masa kai. To babu ruwana, kaf ɗinku zan haɗa ku in zane ku idan ba a fito min da ledar da na ajiye a nan wajen ba. Saboda haka ku shiga gidan nan ku caje ko'ina ku lalubo ledar da na ajiye a nan wajen. Nan da nan yaran nan suka fara yin kalar tausayi. To amma akwai wani guda ɗaya ƙuri mai idanuwa masu wayo. Yana tashi sai ya shiga ɗaki, yana zuwa sai ya fara bincike. Rago yaran suka bi shi. Kwatsam sai ya janyo jaka Haruna inda yake ajiye kaya. Ana janyowa kuwa jaka ta faɗo sai ga leda ta fito daga ciki. Baba ga ledarka a cikin jaka Haruna. Baba ga ledarka a cikin jaka Haruna. Mahaifin nasa yana ƙarasowa sai ya ga leda. Leda da yanzu dai tana ɗaure. Saboda haka sai ya juyo ya kalli Haruna. Haruna, me ya kai leda ta cikin jakarka? Baba a bayyane yake, ni dai ba ni na sa ba, zuwa suka yi suka ɗauka suka sa min a ciki. Saboda a ce ni ne na ɗauka. Baban ya shiru. Shikenan. Idan dai har ka tabbatar ka yi alƙawarin ba kai ne ka ɗauka ba, to babu matsala. Amma idan kai ne za ka fuskanci tsatstsauran hukunci, domin kuwa yanzu wannan ledar zan ɗauke ta na je na kai ta a duba min ita a kwamfuta a gani hannun wane ne a jiki. Mahaifin kafin ma ya gama magana ya ɗauko safa ya sa a cikin hannayensa, saboda haka ya ɗauki ledar nan. Ya juya zai fita sai idanuwan yaran nan da suke ta cewa Haruna ne ya ɗauka ya zazzaro. Hankalinsa ya tashi saboda dai sun tabbatar dai Haruna dai bai dai taɓa ledar nan ba, su ne suka zo suka ɗauka suka sa. Amma kuma yanzu idan aka je aka duba a cikin kwamfuta za fa a ce su ne za a gano. Saboda haka suka fara inda inda. Nan da nan ɗaya daga cikin sai sulale ya je ya gaya wa babarsu. Babar tasu ta taso, dama akwai matuƙar yiwuwar da sa hannunta ake yin wannan abubuwa. Tana zuwa ta zo ta tare hanya baban da zai fita. Ah, kai kuma mai gida, al'amari na yara ina za ka je har wani ka kashe kuɗi, kuɗin da muna buƙata a je a wani duba a wata kwamfuta. Ai ba wani abu ba ne, rigima ce ta yara, wataƙila ma shi ya zata kayan wasa ne. Shi yasa Haruna ko ka yi tunanin kayan wasa ne shi yasa ma ka zo ka ɗauka ko? Ni fa ba fa ni na ɗauka ba fa mama, ni ba ni na ɗauki kayan nan ba, su ne suka ɗauka suka je suka samu. Ai Haruna ya dage, duk da yake yaro ne bai yadda a zalunce shi ba ya shiru. Saboda haka mahaifin na ya juyo a fusace ya kalli yaran nan, ku gaya min wane ne a cikin ku ya ɗauki wannan leda ya je ya sa kafin in je kwamfuta a je a gano min hannun wane ne. Yara sai suka shiru, da suna ta cewa Haruna ne, Haruna ne, amma yanzu kuma bakinsu ya rufe. Tun daga nan mahaifin ya gane cewa to fa tabbas ba Harunan ba ne, su ne suka zo suka ɗauka. Dama kuma ya ɗan fara fuskantar yan abubuwa da suke faruwa. Kafin ka ce mai wannan ya samo bulalarsa ya bi su ɗaya bayan ɗaya ya sassama su. A ranar ihun Haruna ne kaɗai ba a jiyo ba a maƙota. Tukun sannan bayan ya gama da yaran ya juyo wajen baba. Wallahi ke kuma daga yau sai yau. Kin ga idan baki fara kula da yaran nan ba musamman Haruna kin haɗe kansu, wallahi tallahi sai da ki ga na dawo da babarsa gidan nan. Ina mai tabbatar miki da cewa idan na ci gaba da ganin Abubuwa ba yadda nake so ba, guda biyar zan ƙaru. Eh, yana gama magana ya kaɗa babbar rigarsa ya fice. Fai mana follow, a daure a mana subscribe. Ga dukkan wanda suke so a yi tatsuniya da sunansu, su bi kowace tatsuniya da yadda aka ce a sa suna da wanda ba a ce ba. Wannan ne sirrin. Mu ga dinga ganin sunanka a ko'ina, kuma mu ga kai mana subscribing tun da mu shiga kanka mu duba ka yi ko baka yi. Ka yi liking, ka yi sharing, ka yi repost, ka yi saving duk in a TikTok ne. Duk wannan su ne za su sa. Akwai sunaye sama da guda 400. Dole ba za mu iya ɗauka kowanne mu ce za mu yi ba. Amma me wanda muka ga sun fi buƙata a yi, su za mu ɗauko nasu. Kamar Haruna, ɗaya ne daga cikin mabiya masoya tatsuniyoyinmu, gashi nan kuma shi ma sunansa ya shigo ciki. Saboda haka tun daga wannan ranar sai fa wannan mata ta zo ta zauna, ta zo ta kira yaran nan nata, to fa ku ba mahaifinku fa da fa gaske yake ba. Kada wanda a cikinku ya ƙara tsangwama Haruna. Haruna, Haruna, me za ka ci? Haruna, ƙwai nawa kake so? Ka zo aka dafa ƙwai guda uku. Haruna aka ba shi guda ɗaya, su ko ragowa gabaki ɗaya biyu aka raba musu. Tun daga ranar Haruna ya daina fuskantar matsin tsangwama. Mahaifin wani lokacin zai ɗan laɓe ya ga da abubuwan da suke faruwa. Bayan ya samu nutsuwa cewa an daidaita a cikin gidansa, sai hankalinsa ya kwanta. Idan ya zo ya ajiye leda, baya neman ta ya rasa. Aka saka Haruna a makaranta ya girma. Bayan ya gama sakandare ne zai yi JAMB. Mahaifin ya tambaye shi me yake so ya zama. Gaya masa shi fa likita yake so ya zama. Da haka aka je aka siyo masa JAMB, ya zo ya zauna ya yi JAMB ɗinsa. Kafin ka ce me wannan, Haruna ya shiga makaranta ya university. Nan da nan Haruna ya je ya fito ya zama likita, ya zo ya aure. Shikenan ya tara yaransa. Ana nan ana nan shi ma Haruna sai ya fuskanci cewa ɗaya daga cikin yaransa da mahaifiyarsa ba ta nan kamar ana tsangwamarsa. Saboda haka ran nan sai ya zo ya kawo leda ya zuba kaya a ciki, ya zo ya ɗaure ta ya ajiye a kan tebur. Irin dai dabarar da mahaifinsa ya musu aka samu zaman lafiya a gidan, shi ma yanzu ya koya. Saboda haka da safe yana zuwa sai ya ga ba leda. Kai, ku taso, wane ne a cikinku ya ɗauke min leda? Baba, ba mu ba ne, wannan ne, wannan ne. Yaran suka fara nuna ɗaya yaron wanda mahaifiyarsa ba ta gida. A cikin ransa Haruna kawai murmushi, shi ma yau zai ɗana fikira, ya amfani da fikiran mahaifinsa. Saboda haka kawai ya takura yaron nan, a je a lalubo masa ledarsa ko rai ya ɓaci. Kafin ka ce mana ɗaya daga cikinsu mai wayan bala'i ya je ya lalubo leda, amma a cikin jakar yaron da suke tsangwama. Kenan kuwa Haruna ya sa safa. To shi kenan, tunda an rasa haƙiƙanin waye, zuwa zan yi kwamfuta a sa a ganin min hannun waye ya taɓa ledan nan. Yara suka yi tsuru-tsuru, babarsu ta fito. Tana fitowa baban nan ta ce, na Dakta, Dakta, ai ba za a yi haka ba mai gida. Ai mai gida, wannan sha'ani ne na yara. Fice ki bani waje. Nan da nan daga ƙarshe dai yaran dai suka buɗe baki suka ce ai su suka sa wannan yaro leda a cikin jakarsa, ba shi ba ne. Lamarin da ya sa Haruna sai da ya zane su yadda aka zane yan uwansa tukun, sannan ya jawa matar kunne. Shi ma gidansa ya samu zaman lafiya, ba a ƙara tsangwamar yaron nan ba. Wurin ƙus ɗan kan ɓera. Ga masu son su koyi yadda za su rubuta tatsuniya sak irin ta wannan, su ma su samu thousands of followers. Na samu sama da 10,000 subscribers a ƙasa da kwana 10 a TikTok da kuma thousands of subscribers a YouTube. Duk ta dalilin wannan tatsuniya. Kuma a shirye nake da na koya muku yadda nake rubuta wannan tatsuniya tawa da ƙirƙiro ta. Darasi ne na haɗa bisa farashi mai rahusa. Ai mun magana ta WhatsApp 09024261277, 09024261277. Sannan ga masu son dogon labari, kada fa su bari a yi babu su. Ina da dogon littafi sama da karatuttuka 379 a YouTube ɗina da ma TikTok mai suna Magajin Wilberforce da Kurkukun Lokaci. Yaro ne an kashe shi ranar Asabar saboda a hana shi mulkin mahaifinsa. Ya tashi ya gan shi ranar Juma'a. Ya koma baya a cikin lokaci, an rufe shi a cikin kurkukun lokaci.
Ku je ku saurara, kada a yi babu ku, mu je zuwa.